Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Malam ke cewa, malam, idan shi mai dukiyar ko kuma wa'inda aka mutu aka bar dukiyar ba 'yan kasuwa ba ne, kamar misali 'yan boko ne wa'inda ba harkar kasuwa suke ba, malam ya ce ya za a yi gwada su?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. An yi ta misali da wanda ya shafi kasuwanci, don sanan ake iya gane mutum yana iya tsare dukiyarsa ko ba a tsare. Amma yadda za a iya gwada wanda ba ɗan kasuwa ba, amma a ce ma'aikacin gwamnati ne, za a duba ya yake da albashinsa. Almabozaranci yake da albashinsa ko lalata albashinsa yake yi ba gaira ba dalili, to kaga wannan ba za a bashi dukiyarsa ba. Amma yana kashe albashinsa ta hanya mai kyau ko wani sana'a da yake yi ta ƙarfi, yana iya sarrafa dukiyarsa wajen kashewarsa ya zama mai kyau, to shi ke na jarraba shi ta nan. Don dama kasuwancin ai saye da sayarwa ne. To kaga dole ne mutum ya zama mai saye kafin ma bai zama mai sayarwa ba. To kaga dole ne akwai abin da kake yi na tasarrufi da dukiya, shine saya. Dole akwai abubuwan da kake saya. Abubuwan da kake sayan nan, idan an ga kana sayan su yadda ya kamata, ba dukan hancin ka ake ba, abu ₦10 ba ka sayan sa ₦1,000 ko 500 ba, aka ga dai ba ka yarda a cikin hancin ka wajen siya, kuma kana sayan abun da ya dace, ba walaƙanta dukiyar kake yi ba, shikenan sai a jarraba ka ta nan. Ko a ɗan ɗauki ɗan 50,000 a baka a ce ka je ka yi cefane, sai a ga ka je ka yi cefane ka kawo a ga menene ka siyo. Idan ka siyo wofi da banza, to ka ga wala baka dukiyar ka. In ka siyo abu da zai amfane ka kuma ka saye shi a yadda ya dace a saye shi, shi ke na jarraba ka, ka iya sarrafa dukiya. Ko baka zo ka ce 50,000 ta ɓata ba, kaga ba ka iya tsare 50,000 ɗin. Ka iya tsare kuɗin ka, ka je kai abin da ya dace da su, sai a jarraba ka ta nan. Don dole ka zama mai siye ka ko kai ba ɗan kasuwa ba.
A bana wanda ke cewa, malam, mutum ne yake riƙe da dukiyar marayu, yara, to kafin su girma su yi hankali sai dukiyar ta ƙare, kuma shi wanda yake riƙe da ita ba albazaranci ya yi da dukiyar ba, yau da gobe ne da kuma ɗawainiyar marayu ta cinye. To malam, bayan sun girma suna da hujja su zo su ce ya ba su dukiyarsu?
To, yau da gobe ne ka fassara kama. Kaga in bukatun ka kake ne yau da gobe suka kare, kaga ka cinye musu dukiyar. Amma idan ɗawainiyar marayu ne, an bar musu dukiya amma ba ta da yawa, sai zama na ɗawainiyansu ne cinye dukiyar, kuma ɗawainiyan ba a yi ta ta wuce gona da iri ba. Wannan babu wani laifi a ciki. Me ɗawainiya? Kamar a ce karatu. Dama ba wani abun kirki ba ne, kuɗin makaranta ya cinye. Ba abu ne wanda ya kai a yi kasuwanci da shi wanda za a ce iya riban kawai ake kashewa ba. Sai zama da kuɗin makaranta ko wani jinya ta kama yaran, kuɗin sun ƙare, shi kenan, wannan kan babu wani matsala a cikin. Amma in ɗawainiyanka ne kai ka dinga yi a ciki har ya ƙare, to kaga wannan zai zama na za ka biya su. Ko ka cakuɗa dukiyarsu da dukiyarka, ya zama da cefanen gidan a dukiyarsu ake, kuma su yara ne, ga ku kai da iyalanka da 'ya'yanka duka kuna ci a ciki. Kaga wannan ma musulunci ya hana shi, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kar ku haɗa dukiyoyinsu da naku ku cakuɗa, ba kwa bambanta, ku ta bukatu na yau da gobe. In kai haka ba ka nufi adalci ba. Saboda haka ba a yarda da wannan. Saboda haka in dai su aka yi wa ɗawainiya kuma babu yadda aka yi, dole sai an yi da wannan dukiya, shikenan babu maganan a ce sai an biya su. Amma in dukiyar tana da yawan da za a sarrafa ta, ya zama riban wannan dukiyar za ta iya yi musu abin da suke buƙata na yau da kullum, dole a yi kasuwanci da abu ko a sayi wani abu wanda za a dinga ba da haya. Kaga in dukiyar ta kai a sayi gida, kuɗin hayar gidan zai iya musu misali, ko kuma wani abu daban. Shi yasa manzo sa ce man wuliya min malil yatimi falyattajir bihi. Duk wanda aka ba shi dukiyar maraya ya kasuwanci da shi, hatta la ta'kula sadaqa, kar zakka ya cinye. To idan aka ga babu aminci na yin kasuwanci, sai a saya musu shaguna ko gidaje a dinga ba da haya, wannan kuɗin haya su dinga Amfani da shi. In kuma akwai wanda zai ɗauki ɗawainiyarsu na yau da kullum, wani ɗan uwansu ko wani babban su wanda da ci da shan su da makaranta da sutura duk ya ɗauke, a saya musu kadarori a ajiye. In sun tashi filaye da wasu abubuwa a gidaje, an tashi sai a sayar, shi kenan, a ba ko a miƙa musu kansu su sai da kayan su.
Malam, ke cewa me hukuncin yin kashin dankali babba akan ƙarami ko albasa ko doya ne da sauransu?
To, asalin dai algush shine ka haɗa abu mai kyau da marar kyau ka sayar a matsayin mai kyau. Ko kuma ka haɗa ƙarami da babba ka sayar a matsayin babba. Manzon su ya samu wani mutum yana sai da gari, sai sa hannunsa a cikin gari, sai ji damshi, akwai ruwa. Da ya ci ruwa sai ce, me wannan? Ya ce a sabatu sama, ruwan sama ne ya jiƙa shi. Ya ce, ah, to me yasa wanda ya ji kan ba za ka sa shi a sama ba, wanda bai ji kan bai zama yana ƙasa, ka sa wanda ya ji kan a ƙasa? A wannan shine algush kenan, ko shine tadlis. To mai sai da doya da mai sai da dankali da mai sai da me ake ce masa ne, su tumatur da sauransu, su tattasai. A al'adar mu a nan ƙanana ake sawa a ƙasa, sai a ɗora ne manya a sama. Idan ka sai da shi a matsayin duka manyan ne, ka yi algush, ka aikata haram. In kuma ka sai da shi a matsayin ƙanana na ƙasa, manya a sama, wanda ya zo siya ya gani kuma zai bincika ya gani, ba za a ce kai algush ba. Misali yanzu idan ka zo ka kasa doya, misali na yi misali abin da zai sauƙin bincikawa ne, ka sa ƙanana ƙasa ka ɗora babba a sama ko manya a sama. In na zo, nawa nawa kashin nan? 5,000 5,000, sai in sauke na sama. Kaga zan iya saukewa aje a gefe, na kasan na gani, sai na miyar na yi ciniki. Kaga nan na san abin da na siya, nan baka min algush ba halal. Haka ne idan dankali zan iya saukewa in duba na ƙasa, nan babu algush a ciki. Amma idan babu taɓawa ba za ka sauke ba, kamar kwando na tumatur, rubabbu a ƙasa, masu kyan a sama, kuma ba da ba ka juye ka ga rubabbun, to nan algush ya shiga. Ba za ka an sayar maka ba, an sayar maka gani. Sai dai in kai ne ka san cewa an maka bayani, to kasan fa rubabbu ne, masu kyan ne muka sa a sama, amma farashin sa kaza, in ka yadda ka saya, sai ka yadda ka saya a haka, to dama ka san me ka saya nan ba a cuce ka ba. To da haka cutar ita za ta bayyana idan aka sayar maka a matsayin mai kyan, shi mara kyan ma a matsayin mai kyan aka sayar maka, to wannan an cuce ka, maka algushi. Amma idan kuma kai ma ka sani cewa na kasan ƙanana ne, na manya sama, shi ne kashin dankalin kenan ko gwaza ko doya ko makamancin wannan, ka sani a haka kuma a hakan ka saya ya yi maka, nan ba a cuce ka ba, kamar yadda al'adar mu haka ne. To kaga wannan al'adar mu ne muke da ita. Yanzu ƙasashen Larabawa nan su da kilo suke aunawa, ba wani babba ba ƙarami, har abin da ana iya ƙirga shi za a ɗora shi akan kilo ne kawai. To da haka ka haɗa manya in ka ga dama zalla, ka haɗa ƙanana ko ƙanana da manya, ko a juye maka da ƙanana da manya a haɗa maka, nauyin ake dubawa, kilo nawa ne shi kenan, kaga nan ba za a fare ka ba. Amma duk inda za a ce abu ne na kirgawa daban-daban kuma a zo a ɗora babba akan ƙarami, a nan za a iya cutar mutum. Amma inda sani ka saya a haka, to ba za a ce an cuce ka. Na'am.
Wanda ke cewa malam, muna tambaya ne akan wasan Babarbare da Bafulatani. Ya ce wani lokaci Bafulatani zai ce Babarbare kafiri. Ya ce malam, yaya wasan suna?
Ni ban yadda ba Fulatin zai taɓa barbare kafiri ba. Kai dai ba ka jin Fulatanci sai a maka bayani. Sai ya ce masa kafiri, ai ba a ce masa kafiri ba. Ba kefero ya ce masa ba. Kefero shi ne ba a ɗaukar tarihi kafiri ba. Amma ka ɗauka yana nufin kabilar da ba Bafulatani ba. To da haka bai kafurta shi ba. Wannan wasa ne tsakanin su, gaban su yi wasa su karkaro kana fassara musu abin da ba shi suke nufi. Shi ma barbare ya san ba wai Bafulatani ya kafurta shi ba. Wanda in ka ji mutum yana wasa da wani, ai akwai alaƙa ne mai kyau. Shi yasa yake wasa da shi. In ba alaƙa mai kyau da mutum za ka yi wasa da shi, ai ba za ka yi wasa da shi ba. In ka wasa da shi ma zai zama faɗa. To amma suna wasan su, suna rahan su, ba mai faɗa da ɗan uwansa. Ko ba haka ba ne? To me ne za ka zo ka musu shi ko ka ce wani yana kafurta wani? Shi ne ba ana kafurta shi ba, maganar kafurtawa.
Kuma suna cewa
Saboda haka ka ma'anarsa wanda ba Bafulatani ba.
Wanda ke cewa malam, ni na sayi wani kaya 500, a gaban mai kayan na sayar, a kan in na sayar zan ba shi kuɗi. To da aka sayar da kayan aka kawo min kuɗi, sai ya ce min kayan ya rage farashi, sai ya kawo min 250. Shin malam, wannan asarar Ya shafe ni ko kuma iya ya shafe ni iya ni da na sayar, ko kuma ya shafi haɗa mai kayan?
Shi dai cinikin an yi shi, an riga an yi shi kawai. Ba magana wani kaya ya rage kuɗi in ka zo biya ka rage, ko in ya kaya ƙara kuɗi ka zo ka ƙara. Kuma shi ma inda zai wa kansa adalci. Yanzu da sai wannan kayan 10,000, kafin ya biya sai kaya ya koma 15,000, 15,000 zai kawo maka? Ai 10,000 zai kawo maka. To me yasa ka sai kaya 10,000 yanzu ya dawo 8,000, ka ce za ka kawo masa 8,000? Akan me? Ai kai ma ka san ba ka da gaskiya. So da haka ciniki in an riga an yi shi, an yi shi kawai, shi za a biya, sawa'un an biya kuɗi a hannu a yanzu za a biya ko bashi ne, yadda aka sayar maka haka za ka biya, sawa'un kayan ya faɗi ne ko ya ƙara kuɗi. So da haka yanzu ba dama ka ce wai 2,500 ya ba za ka kawo masa 2,500 ba, yadda ya sayar maka haka za ka domin inda kayan ƙarawa ya yi ba za ma ka ko da ƙara masa kuɗi ba, za ka kawo masa yadda ya sayar maka. Na'am.
Sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda yake cewa wala akwai wani bawan Allah, wani ɗalibin da majalisi, ya ce sunan shi Alhaji Bello Kashire mai taya, ya rasu. Allah ya masa rasuwa, yana roƙon malam sai ya cikin addu'a. Akwai kuma wanda shi ma rubuce ya ce, malam, ina ƙaunar ka, ɗalibinka, kuma ya roƙon sai ya shi cikin addu'a, Allah ya kawo masa kasuwanci mai albarka cikin kasuwancinsa. Sannan akwai ba su da suke kan shi, yana roƙon Allah ya ba shi su.
Allah ya biya masa buƙatar sa alkhairi, Allah ya ba shi kuma biya ba su suka da sauran da suka nemi addu'a. Wannan bawan Allah da ya rasu, Alhaji Bello Kashir mai kaya, da jiya ma mun masa addu'a a yau da karatun da muke a yau da. Bawan Allah ne wanda yana zuwa wurare da muke karatu, muna tare da shi a koyaushe. Ubangiji ta Allah ya kiransa shekaran jiya da daddare. To muna fata Ubangiji ta Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ne a gare shi. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الابيض الدنس. اللهم ان كان مسلما فزده اسلاما، وان كان مسلما فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.